من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana fatan alkhairi, barka da wannan lokaci, barka da ibada ta watan azumin Ramadan. Allah ya karɓi ibadun da muke yi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu, ya biya mana bukatun mu na alkhairi. To alhamdulillah, masha Allah, a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban na ƙaruwa, na ilmantuwa, na faɗakantuwa da kuma nishaɗantuwa ma duk gabaki ɗaya. Ma'ana mukan yi bayani game da abin da ya shafi fa'idoji na tsirrai, itatuwa, kauciccika, saiwoyi da furanni da dai sauransu. Haka kuma fannin da ya shafi a wasu fa'idoji na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma a wato ɓangaren da ya shafi surorin Alƙur'ani da kuma shi kansa Alƙur'ani gabaki ɗaya. Mukan kalli wasu fa'idoji da suke da alaƙa da fannoni daban-daban na rayuwa na buƙata, duka mai bayani akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan baya ga nan mukan kalli fannin da ya shafi a wato ilimi, ma'ana ilimin astronomy, wato ilimin falaki, ilimin tafiyar rana da wata, wato ilimin hisabi kenan. Ma'ana akwai zodiac, burjai, wanda Allah ya ce wasu ma'izatul buruj, muna da burjai guda 12. Sannan akwai mansions, munzuloli da Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila. To duk dai mukan yi ƙoƙarin bibiya game da sha'anin abin da ya shafi a yanayin ilimin falaki da hisabi, wato ilimin hisabi kenan, tafiyar rana da wata da dai sauran duniyoyi da muke da su, aljawar kunnas, wato planet kenan, kawakibai da sauransu. Sannan baya ga nan kuma mukan dubi fannin astrology, ma'ana ilimin tanjim, shi ma na mukan ɗan yi ƙarin haske da bayani game da wasu abubuwa da ya kunsa na yanayin ɗabi'u, na yanayin burjan nan da sauransu duka dai. Sannan baya ga nan kuma mukan kalli fannin ilimin ramli da fannin ilimin fassara mafarki, duk dai a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah Rabbi zai riƙa zuwa muku da waɗannan dukkanin karatuttuka daban-daban in aka ci gaba da kasancewa tare da mu. Sannan akwai fannin da ya shafi wato ilimin fassarar mafarki da fannin da ya shafi kuma al'adar Bahaushe, ma'ana a ƙasar Hausa, yanayin al'adun da yake gudanarwa da yake aiwatarwa da yanayin bukukuwa da adabi na gargajiya na ainihin Bahaushe da sauransu, duka dai a wannan YouTube channel na Mai Gwani Mai Ismi TV zai kawo muku waɗannan abubuwa daban-daban. Ma'ana wasu ma tuni mun riga mun fara bayanin su, al'umma na san tuni sun riga sun gani kuma suna kasancewa tare da mu, sannan kuma suna jin daɗin yadda suke kasancewa tare da mu. Da wannan muke a jinjina da yabawa da al'ummar da suke tare da mu a koda yaushe. Muna ganin yadda ake ƙoƙari da mana addu'a da fatan alkhairi, musamman masu mana subscribing da masu mana comment da masu mana liking da masu mana sharing, duka muna gani muna kuma godiya sosai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Domin ci gaba da samun dukkanin wasu shirye-shirye, ma'ana wasu fa'idoji masu ƙarfin gaske masu girma da kuma a wasu karatuttuka masu matuƙar tasiri, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wani karatu ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a sanar da ke, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da kuma Telegram. A Telegram dai da ita lambar muke amfani a channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi a Telegram kenan. Amma a WhatsApp da lambar muke yin WhatsApp, wato lambar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 89, ita ce lambar da muke yin WhatsApp da kuma Telegram. To alhamdulillah, masha Allah, a yau za mu yi bayani ne game da ƙarewan watan Ramadan, ma'ana da farkon watan Shawwal. Saboda haka azumin bana da dukkan alama Da Najeriya da Saudiya da wasu ƙasashe da dama na Afirka, ko in ce ma na duniya duka, kusan za a yi azumi 30 ne, domin ba za a ga jinjirin watan Shawwal ba a ranar 29 ga watan Ramadan, wato ranar Talata kenan, 11 ga watan Mayu, ma'ana 11 ga watan Mai, shekara ta 2021, wacce ta daidai da 29 ga watan Ramadan shekara ta 1442. Amma akwai dalilai da kuma karatu waɗanda za mu shiga ciki. Na tabbatar a masu bibiya a kasance domin a ji dalilan da yasa ba za a iya ganin wata ba a ranar 29 ga watan Ramadan, wanda wannan shi zai sa Ramadan zai cika 30, wato zuwa ranar Laraba sai ya zama 12 ga watan Mai, ma'ana 12 ga watan Mayu shekara ta 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, sai ta zama 30 ga watan Ramadan shekara ta 1442 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. To, da farko dai za mu kalli abin da ya shafi wato karewar shi kansa Ramadan ɗin da kuma kamawan shi kan shi abin da ya shafi watan wato Shawwal ba. Da farko watan Almuharram, wato daga farkon watan Almuharram zuwa ainihin ranar Talata. Talatar kuma ita ce 11 muka ce ga watan Mai, 11 ga watan Mayu shekara ta 2021, wace ta daidai da 29 ga watan Ramadan shekara ta 1442. To tun daga farkon Almuharram zuwa wannan ranar Talatas 29 ga watan Ramadan, kwanakin da aka samu na shekarar Hijiriya, ma'ana kwanakin luna kalanda shekarar Hijiriya, an samu kwana 200 ne da 65, kwanaki 265 kwanakin da aka samu kenan. Sannan a daga ainihin wato farkon watan Almuharram na shekaran farko ta hijira, daga farkon watan Almuharram na shekara ta farko kuma shekarar farko ta hijira, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman mu kalandar mu ta musulunci a lissafin ta yana farawa ne daga hijira. Kisa akan ce hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Kuma ita wannan hijirar, a ma'ana zamanin kalifancin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, aka tabbatar da ita wannan hijira, wanda ya yi kalifanci bayan wato daga shekara ta 13 zuwa 16 bayan hijira aka ainihin tabbatar da wannan ita ainihin kalanda, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati shekara ta 11 bayan hijira, sai Sayyidina Bakar ya hau kalifanci ya shekara 2, ma'ana shekara ta 13 kenan. Sai daga shekara ta 13 zuwa tsakanin shekara ta 16, shi Sayyidina Umar ya tabbatar da lissafin kalandar hijirar da muke amfani da ita, wacce take da alaka da lula kalanda. To tun daga wannan shekara ta farkon hijira da aka fara lissafi, shekara ta farko Almuharram na farko, zuwa kan wato 30 ga watan Ramadan na shekara 1442, ma'ana wacce ta yi daidai da 12 ga watan wato 12 ga watan Mayu, watan Mai shekara ta 2021, adadin watannin da suka cika suka yi nukusani, ma'ana suka yi 29 tara, domin dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a shahru tis'un wa ishiruna lailatan fala tasumu hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa akmilu iddatas salasina. Wata kwana 29 ne, in ya buya gare ku ku cika lissafi zuwa kwana 30. To saboda haka wata yakan yi 30, wata yakan cika, yakan yi nukusani, yakan kuma tauye. To adadin watannin da aka samu waɗanda suka yi nukusani, ma'ana suka yi 30 cika, adadin watannin da aka samu waɗanda suka yi 30 30 tun daga shekaran farko ta hijira zuwa ranar 30 ga watan Ramadan, ma'ana ranar 12 ga watan Mai shekara ta 2021, za ka ga an sami watanni ne 9,179. Adadin watannin da aka samu 9,179 su ne adadin waɗanda suka cika suka yi 30 30. Adadin kuma watannin da suka cika suka yi nukusani, domin dama ko dai watan musulunci 29 ko kuma watan musulunci ya nukusani, ma'ana ko dai ya cika ko kuma ya nukusani. To adadin waɗanda suka yi nukusani su kuma su 8,122. Adadin watannin da suka yi kwana 29 tara su 8,122. To idan ka haɗa adadin waɗanda suka yi cika, ma'ana suka yi nukusani, da kuma adadin waɗanda suka ainihin ma'ana adadin waɗanda suka yi nukusani da adadin waɗanda suka cika, waɗanda suka yi 30 da waɗanda suka yi kwana 29 tara, ma'ana waɗanda suka yi 30 30 adadin watanni ne 9,179. Waɗanda kuma suka yi 29 tara tun daga shekarar farkon hijira zuwa ranar 30 ga watan Ramadan, za ka ga an sami watanni ne 8,122 waɗanda suka yi nukusani kenan. To idan ka haɗa su kai plus ka tara, sai ne zai baka adadin watanni 17,300 da wata ɗaya. 17,300 da wata ɗaya. To idan ka raba 17,301 ka raba da 12, kana so ka ga shekara nawa muke ciki, za ka ga an baka, zai baka shekara 1441 da wata tara daidai, ma'ana watan Ramadan ya ƙare kenan. 1441 da wata tara kenan daidai, domin muna cikin ta da 42 ne, kuma zai nuna maka ana watan tara ya ƙare, ma'ana zuwa ranar 12 ga watan wato Mai, 12 ga watan Mayu kenan, kuma ita ce za ta zama daidai da 30 ga watan Ramadan shekara ta 1442. To idan muka duba kamawar watan Shawwal, yaushe ne ake sa ran za a samu sabon jinjirin watan Shawwal? Dalilin da ya sa muka ce Shawwal din zai cika a Ramadan din zai cika 30, saboda sai Ramadan ya ƙare ne sannan Shawwal zai shigo. Za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal ne a ranar 11 ga watan Mayu, kuma wannan rana ita ce ranar Talata, kuma ita ce ta daidai da 29 ga watan Ramadan. 29 ga watan Ramadan. Saboda haka a wannan lokaci daidai misalin ƙarfe 8 na dare a agogon Najeriya GMT plus 1, agogon GMT kuma ƙarfe 7 daidai, amma agogon Najeriya GMT plus 1 zai baka ƙarfe 8 daidai. Agogon Saudiya GMT plus 3 zai baka ƙarfe 10 na dare daidai. To a daidai wannan lokacin a Najeriya aka samu samun haihuwar sabon jinjirin watan a Shawwal. Daga lokacin an sami muƙarana, ma'ana in aka ce muƙarana shine conjunction da akan samu tsakanin rana da wata a cikin burji ɗaya, kuma za su yi wannan muƙarana ne a cikin burjin Thauru, burjin da ake ce mishi a Taurus da Turanci, don bayan Aries sai Taurus daga jerin zodiac burjai kenan. To wannan burjin na Taurus shine Sauru, shi a cikinsa rana tana da digiri 21 da minti 10, wata shi ma yana da digiri 21 da minti 10, kuma a wata munzula da ake ce mata Dabarana. A wata munzula da ake kiranta Dabarana, a daidai wani lokacin ne za a samu haihuwar jinjirin watan Shawwal, kuma misalin ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya GMT plus 1 na dare, wanda a wannan lokaci a bayan lokaci sallar isha'i kenan. To saboda haka a wannan burji na Sauru wato Taurus da kuma munzula ta Dabaran, kuma akan digiri, ma'ana rana tana da daraja 21 a cikin burjin, shi ma wata ya samu daraja 21 a ainihin cikin wannan burjin, sannan kuma suna cikin munzular Dabarana. A daidai wannan lokacin aka sami haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal. To a nan a mafi abin da ke faruwa a duk duniya, sau ɗaya ake samun muƙarana, ko kuma wasu kan da Larabci akan ce ikitran, ma'ana haihuwar sabon jinjirin wata, ko kuma a ce conjunction. Illa da iyaka ya zamanto ƙasar ku GMT plus nawa ne ko GMT minus nawa ne, ma'ana ta nan ne zaka gane wani time ne aka samu haihuwar sabon jinjirin watan. To daga lokacin da aka samu sabon jinjirin wata, aƙalla ba a ƙasar ba kafin ƙwayar ido ta iya ganinsa sai ya sami ƙaranci awa 18, wani watan ma sai ya kai awa 20, 22. Duk da haka sai da taimakon na'ura ko kuma sai da ainihin yassarewar yanayin sararin samaniya kan iya sa ƙwayar ido ta iya ganinsa. Amma wani wata ma yana iya kai awa 20, 22, da ƙyar aka iya ganinsa. Ya danganci da yanayin kamun da ya yi, da yana kan afoji ne ko yana kan feriji ne, ma'ana yana kusa da duniya ne ko yana nesa da duniyar da muke ciki ne da shauransu. To saboda haka a shi wannan wata da muka ce na Shawwal, wanda zai faru zai kama a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Ba za a iya ganin sabon jinjirin wata ba ko da da na'ura ce, akalla sai ya samu awa 12. To wannan dalili yasa ranar Laraba ita ce 30 ga wata Ramadan, misalin ƙarfe 8 na safe shine sabon jinjirin watan Shawwal ya samu awa 12. To kuma ba a neman wata da rana, ma'ana ba a neman wata bayan rana ta riga a ainihin ta fito, sai rana ta faɗi ake neman wata. To wannan dalili yasa a wannan ranar ta Talata, lokacin da za a fita neman ma watan shine lokacin da za a iya cewa watan ma ba a riga an samu haihuwarsa ba, domin watan sai bayan isha'i, kuma ana fita neman wata ne bayan sallar magariba. Saboda haka ba ma a sami conjunction iktiran, haɗuwar rana da watan da sukan yi a buriji guda ba, sannan a samu new moon, sabon jinjirin watan, ballantana kuma a iya cewa za a iya ganin shi ko da na'ura ce, ballantana kuma da ƙwayar ido, ba zai taɓa yiwuwa ya ganu a wani ranar Talata ba. Sannan idan muka duba mu nan a nan jihar Kaduna, a nan jihar Kaduna rana za ta faɗi ne wato da misalin ƙarfe 6:45. Rana za ta faɗi ne da misalin ƙarfe 6:45 a nan jihar Kaduna kenan. Kuma a wannan lokaci za ka ga cewar shi watan ba ma a riga an sami haihuwarsa ba. Sannan kuma shi kuma watan Ramadan da har ila yau shi kuma zai faɗi ne a ranar Talata ɗin, wato 11 ga watan Mai, 11 ga watan Mayu. A ranar Talata watan Ramadan zai faɗi misalin ƙarfe 6:38, kuma zai faɗi ne akan digiri, ma'ana daraja 200 da ainihin 86. Zai faɗi akan digiri daraja 286. Ita kuma rana za ta faɗi a nan jihar Kaduna akan digiri daraja 289. Amma watan ainihin Ramadan a ranar 29 ga wata, ma'ana ranar 29 ga watan Ramadan, shine zai faɗi ƙarfe 6:38. Ƙarfe 6:38. Ita kuma rana za ta faɗi ƙarfe 6:45. To idan ka duba za ka gani duka-duka bayan faɗuwan watan ainihin Ramadan zuwa lokacin da rana za ta faɗi minti 7 ne kaɗai aka samu. Kaga kenan a ranar ma 29 ga wata, ba fa watan Shawwal ba ne zai faɗi a ƙarfe 6:38, watan Ramadan ne zai faɗi ƙarfe 6:38. Ita kuma rana za ta faɗi ƙarfe 6:45 a jihar Kaduna. To kuma wasu jihohi a Najeriya ya danganci wata jiha zai zama bambancin bayan faɗuwar a rana da ko in ce bayan faɗuwar wata, wata jihar za ka ga bai wuce minti 8 ba, wata minti 10, wata minti 5, ya danganci dai da yanayin a fitar rana da faduwar rana na kowace jiha da ake samu, haka kuma ne kowace ƙasa. To saboda haka a ranar 29 ga wata, watan Ramadan ne zai faɗi ƙarfe 6:38 a PM na yamma kenan agogon Najeriya, kuma a ainihin nan jihar Kaduna, lissafin fitar rana da faduwar rana. Sannan kuma ita kuma rana za ta faɗi ƙarfe 6:45. Kaga bayan watan Ramadan ya faɗi da minti 7 sannan rana za ta faɗi. Kuma ba a fara neman wata sai in har rana ta faɗi ake neman wata. Da zaran aka ce rana bata faɗi ba, to ba yadda za a ka nemi wata, ina za ka ga watan? Dama hasken rana ne ke kashe ainihin ganin hasken watan da sauransu. Kuma lokacin ma bayan rana ta faɗi karanci ka ba da minti 10 ko 15, ma'ana haske hasken nan nata ya fara dishashewa, duhu ya fara zuwa, sannan ne ake iya ainihin ganin watan. Sannan har ila yau a birnin Makka na ƙasar Saudiya, shi kuma a birnin Makka na ƙasar Saudiya a ranar 11 ga watan Mai, wato 11 ga watan Mayu shekara ta 2021, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Ramadan shekara ta 1442. To a wannan lokaci a rana za ta faɗi ne misalin ƙarfe 6:50. Rana za ta faɗi a birnin Makka misalin ƙarfe 6:50 lokacin magariba kenan. Sannan kuma wata zai faɗi, shi ma kuma watan Ramadan ne, zai faɗi misalin ƙarfe 6:38. Misalin ƙarfe 6:38 shine watan Ramadan zai faɗi a birnin Makka na ƙasar Saudiya a ranar 29 ga wata. Saboda haka bayan watan ya faɗi a birnin Makka, bayan watan ya faɗi a birnin Makka Na ƙasar Saudiya da minti 12 sannan rana za ta zo ta faɗi. Bayan watan ya faɗi da minti 12 sannan rana za ta zo ta faɗi. Kuma watan ba watan Shawwal ba ne zai faɗi, a'a, watan Ramadan ne zai faɗi. Domin ba a riga an ma haifi ko an samu ikitran, an samu new moon na watan Shawwal ba. Saboda haka dole sai ƙarfe 8 a ƙarfe a agogon Najeriya GMT plus 1, agogon Saudiya sai ya kai ƙarfe 10 na dare shine za a samu new moon, ma'ana sabon jinjirin watan Shawwal. Saboda haka a birnin Makka kenan. Sannan a birnin Makka har ila yau, daga ainihin faduwar wato rana, ma'ana ƙarfe 6 da minti 50 daidai, zuwa lokacin da za a samu new moon, ma'ana samun haihuwar sabon jinjirin wata, za ka iya samun duka-duka awa 3 ne da minti 22, awa 3 da minti 22, domin mun ce rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 50, ƙarfe 6 kai da minti 50. To idan ka lissafa ƙarfe 6 da minti 50 zuwa ainihin lokacin da za a sami new moon, ma'ana samun haihuwar sabon jinjirin wata, ƙarfe 10 na dare. Kaga idan ka ce 7 da minti 50 lokacin da rana ta faɗi kenan, 7 da minti 50, sannan sai 8 da minti 50, 9 da minti 50, sannan sai ka ce 10, kaga sai ka tsaya ƙarfe 9 da minti 50. Kaga an samu uku, awa 3. Daga awa ƙarfe 6 da minti 50 lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da za a sami new moon, samun haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal a ƙasar Saudiya, za ka iya samun misali in ka ce 7 da minti 50, 8 da minti 50, 9 da minti 50, kaga an samu uku, awa 3. Sai ka ɗora minti 10 akan minti 50, sai ya baka 10 da daidai, sai ya nuna maka an samu awa 3 da minti 10. An sami awa 3 da minti 10 shine zai nuna maka daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da za a iya cewa wato za a sami new moon, ko kuma in ce samun haihuwar sabon jinjirin wata. Idan kuma daga lokacin da watan Ramadan ya faɗi ne a ƙasar Saudiya zuwa kuma lokacin da za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal, shi kuma za ka ga awa 3 ne da minti 22. Awa 3 da minti 22, domin mun ce watan Ramadan a ranar 29 a ƙasar Saudiya zai faɗi ne ƙarfe 6 da minti 38 a birnin Makka, ƙarfe 6 da minti 38. To in ka ce 6 da minti 38, kaga a 7 da minti 38 awa 1, 8 da minti 38 awa 2, 9 da minti 38 awa 3. Idan ka ɗora minti 22 shine zai baka ƙarfe 10 daidai, lokacin da za a samu new moon, ma'ana samun haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal a birnin Makka kenan. Kuma kamar yadda muka ce, ga ƙa'ida ba a fara neman wata, dole sai an ainihin wato jira rana ta faɗi sannan a nemi watan, kuma sai an samu ikitiran, ma'ana haihuwar sabon jinjirin wata, kafin rana ta faɗi, ma'ana kafin a ce rana ta faɗi har a sami muƙarana haihuwar sabon jinjirin wata, wanda shi zai bayar da damar watan yana bin rana, rana tana gaban shi. Lokacin da za ta faɗi, idan ya sami awoyi wanda zai iya sa digiri da ƙwayar ido za ta iya sa a gan shi, sai a gan shi. Idan kuma bai samu awoyin da zai iya sa ya nisanci rana ba wanda zai iya sa ƙwayar ido ta iya ganin shi, to babu yadda za a iya a ganin sa. Saboda haka ne a duk awa ɗaya wata yana nisantar rana na minti 2. A duk awa ɗaya yana nisantar ta na minti 2. A awa 24 wata yakan nisanci rana na minti 48. Minti 48 nan in ka raba da huɗu sai ya baka digiri 12, ma'ana daraja 12. Daraja 12 idan kai sau 30 sai ya baka 360 digiri, ma'ana a daraja 360, wata ya ƙare kenan gabaki ɗaya. To saboda haka a bisa waɗannan dalilai da yasa ba za a iya ganin wata ba a ranar 29 ga wata shine kamar yadda muka yi magana, watan Ramadan ne ya faɗi ranar 29 ga wata, ba watan Shawwal ba. Ko da watan Shawwal ne, in dai ya riga rana faɗuwa a ranar 29 ga wata, ba dalilin da zai iya sa a iya ganin sa. To ballantana ma watan Ramadan ne ya faɗi a ranar 29 ga wata, ba watan Shawwal ba. Sannan har ila yau, lokacin da aka samu muƙarana ikitiran, ma'ana conjunction tsakanin rana da wata, an ta faru ne cikin dare bayan isha'i kenan. Saboda haka ba zai yiwu a iya ganin wata a wannan lokaci ba a kuma wannan rana. Saboda haka A takaicen takaitawa, a bisa waɗannan dalilai da waɗannan ƙa'idoji yasa azumin bana da Najeriya da Saudiya da wasu ƙasashe na Afirka, kai wasu ƙasashe ma na duniya da daman gaske, bana 30 azumi za a yi, domin babu yadda za a yi a iya ganin ainihin shi wannan jinjirin wata na Ramadan wanda muka yi bayani a kai. Kuma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani dama, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Idan muka kalli, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani dai har ila yau, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To wata yana da manazil, masaukai, mansions kenan, guda 28. Haka kuma a wato rana da wata suna da hanyoyi da ake kira burjai, a su guda 12, zodiac kenan. A burjan nan in ka ɗauka da kan Himlu, Sauru, Jauza, Sur'an, Usudu, Sumbula, Mizan, Akarabu, Ƙausu, Jadayu, Dalu, waɗannan su ne munzuloli a guda, ko kuma in ce su ne burjai guda 12 da Allah ya ce wasu sama'i zatil buruj tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sannan kuma munzuloli da muke da su irin su a musamman yanayi da muke ciki na damuna, ko kuma in ce yanayi da muke gab da shiga na damuna, tunda har yanzu muna cikin fasalin bazara a ka'ida. Bazara kuma tana da munzuloli guda bakwai, irin su farko muqaddam, farko mu'akkar, baɗan lahut, niduha, budaini, surayya, dabaran, bakwai kenan. Sai kuma damuna da za mu ce sarin shigarta, akwai irin su haƙa, han'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jaba, harsan, munzuloli bakwai kenan, 14 kenan. Sai kuma kaka, bayan damuna ta wuce, akwai irin su sarfa, iwa, simakun, gufuru, zabanan, ikilul, kalba. Lokaci ya wuce kenan kaka, an samu munzuloli guda wato bakwai. Sai kuma lokacin sanyi wanda su ma guda bakwai ne, akwai shaula, nu'a'in, bulda, sa'adu zabiha, sa'adu bul'a, sa'adu sa'uda, sa'adu ukubiya, an samu bakwai kenan, guda 28. Bakwai bakwai su huɗu shine zai baka 28, shine mansions, munzulolin da muke da su da Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakal urjuna alqadim tabarakallazi ja'ala fi sama'i huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Saboda haka shekarar musulunci tana yin kwana 300 ne da 54 da awa 8 da minti 48, saboda kowane wata ma'auninsa kwana 29 ne da awa 12 da minti 44. Kwana 29 da awa 12 da minti 44 shine zai baka shekarar musulunci za ta ɗauki kwana 354 da awa 8 da minti 48. Don haka Allah ya kai mu lokacin sallah lafiya, Allah ya ba mu iko mu sallah lafiya, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu, wanda muna sa rai a in Allah ya so ya yarda ranar 13 ga wata Mayu, 13 ga watan Mai, ita ce za ta zamanto ranar 1 ga watan Shawwal shekara ta 1442, ma'ana 13 ga watan Mai, Mayu shekara ta 2021. Kuma wannan rana ita ce ranar Alhamis, saboda muna sa ran in Allah yarda watan Ramadan din ya cika 30 zuwa ranar Laraba, sai Alhamis ta zama sallah 13 ga watan Mayu shekara ta 2021. Alhamdulillah, domin ci gaba da samun wasu karatuttuka da wasu fa'idoji, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Sannan a ainihin lambar wayar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, kamar yadda muka saba bayani, ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya kai mu wannan wata na sallah lafiya, barka mu da wannan lokaci, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV, kar a manta a kuma ci gaba da kulawa da bibiyan ga dukkan wasu fa'idoji da wasu asrar da muka yi bayani muka kawo, wanda in Allah ya so yarda za a samu fa'ida da alkhairi da kuma natija akan dukkanin al'amura daban-daban da aka tasa gaba na rayuwa. Alhamdulillah, masha Allah.